Akwai ni'imomi guda biyu da Allah ke mutane, amma da yawa suna gafala gacin su, shine siha da farag. Allah baka lafiya. In Allah baka lafiya, baka dama da yawa a cikin rayuwarka, abubuwan arziki, Allah tara maka lafiya. Sannan mutane suna gafala daga su yi amfani da lafiyar don tattalin ranar alkiyama. Sannan alfarag, Allah na ba mutane dama da yawa. Cikin nan da yawa Allah ba mu dama maki da yawa. Wani Allah ba shi daman yin haddace Qur'ani, wani Allah ba shi daman duk inda ake karatu ya je, wani Allah ba shi daman ya azurta wasu cikin abin da Allah ya bashi, wani Allah ba shi dama ya promoting din wasu. Kai, damammaki da yawa Allah kan ba mu, sai ya zama sai mene? Sai mu gabala, sai an sauka, sai ga mutum kuma ya zo na abin nan. Ka je ka tambayi 'yan siyasa masu mulki, tsofaffin gwamnoni da tsofaffin ministoci da tsofaffin shugabanni, ka je ka tambaye su ya labarin inda za a maida maka mulkin ka, ya za a yi? Zai gaya maka ka ai an sakaci. Har shugaban kasa mafi Buhari da yarsu, Allah ji kanshi rama, baya ba sai da shi ya sakaci da abubuwa da ya dame shi. Akwai abubuwan da ya kamata yi. To wannan annabi ya ce da yawa sukan asara, sukan sa mutum da dama da duniya da kiyama. Shine Allah ya baka dama, to ka dama ka yi amfani da ita kafin wannan dama ta kubuce maka. Da yawa mu a cikin nan wajen, a masallacin nan da waje da sauran gari, akwai cikin wanda suke da damar da su amfani da mutane da yawa, amma su riƙe hannunsu, sun koma sun zauna, ba abin da ya shalle su, sai abin ya kuce, ko kuma ko ya kubuce a nan duniya, ko shi ya fita lahira, ya ta cizon yatsa a lokacin da abin ba zai masa nadama ba. Da yawa mutane suna fama da wannan matsala din, amma in ka faɗa mutane, wani sai ga kamar an kawo ƙarar shi. Mu ba wanda aka kawo mana ƙara, amma mun san situation ne da fa mutane suke fama da shi. Dan uwa, san da Allah ya baka dama, Allah kai ka wajen da aka amfani, ka amfani da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kama hannun mutum guda ɗaya yana da matsala, in je in magance masa matsalarsa, ya samu peace of mind, a ce samu kwanciyar hankali sakamakon abu ne masa. Annabi ya ce ya fi min in wata ɗaya ina itikafi a masallacin Ka'aba. Wata ɗaya itikafi fa, ka duba ibada ta itikafi, ba a masallacin Ka'aba, ka duba falarta, amma ka ɗauki hannun mutum cikin minti 5, minti 10, awa 1, awa 2, ka biya mai buƙata. Annabi ya ce ya fi wannan ibada ta wata ɗaya. To yanzu kai da Allah ba dama, me Allah bai baka ba kenan? Mutum nawa zaka kwaryo bala'i? Mutum nawa zaka taimaka a cikin rayuwar nan? Amma ka wasa da ita, in ta kuma ce shi kenan. Allah shi kyauta, Allah kama da asarar lokaci.